Tofa wata sabuwa in ji 'yan caca. Yanzu dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato SP Haruna Abdullahi Kiyawa, ya fitar da wata takaitacciyar sanarwa ta minti 1 da saƙon 30 da wani abu game da yadda kuma da dalilai da yasa suka cafke Murja Ibrahim Kunya, wato shahararriyar 'yan TikTok wacce ta ƙware wajen fitar da bidiyoyi na batsa da kuma kalamai na ashariya da ɓata tarbiyyar al'ummar jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Wato SP Abdullahi Kiyawan ya yi jawabi dalla-dalla wanda yanzu ya faɗi kuma a matakin da ake. Mataki ne wato dai da shi kansa wato mai gayya mai aiki, wato kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, ya ba da damar cewa kafin a fara binciken Murja Ibrahim Kunya a kai ta asibitin ƙwaƙwalwa domin tabbatar da ingancin lafiyar kwakwalwarta kafin a zurfafa a bincike, kamar yadda za ku ji a bidiyon da shi kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ya labarta ya kuma zayyana. Hakika wannan al'amari ne da za a iya cewa hakan ya kamata, domin da yawa dama daga cikin mutane suna kokonto kuma suna shakku akan lafiyar kwakwalwar Murja Ibrahim Kunya, duba da ganin mai ƙwaƙwalwa kuma musulma Hausa Fulani 'yar arewa kuma 'yar jihar Kano ba za ta ringa aikata abin da Murja Ibrahim Kunyan ke yi ba. Don haka wannan hukunci ya yi wa al'umma daidai na a tabbatar da lafiyar kwakwalwarta. Idan da gangan take, sai a bi tanajin da doka ta tanada akan ire-iren su waɗanda suke hana al'umma musamman zama lafiya. Murja Ibrahim Kunya ba kwa buƙatar a muku dogon sharhi ko bayani a kanta, domin dai ƙwararriya ce wajen fitowa, wato tana tafka da warwara. Yau ka ganta tana kuka, gobe ka ji ta tana nadama, gata ka ji ta tana ɗura ashar, gata ka ji ta tana soki burutsu. Kai, al'amarin nata dai yayi kama da wacce take da taɓin hankali.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wakilan zauren haɗin kan malaman jihar Kano akan wata mai suna Murja Ibrahim Kunya, yar kimanin shekaru 24, da ke unguwar Hotoro a nan Kano da waɗansu mutane. Ƙorafe-ƙorafen akan irin abubuwa da take yi, ko in ce suke yi, na yaɗa bidiyo, wanda bidiyo ne da suke yaɗa shi na batsa, zage-zage da kuma kalamun da yake nuna alamun rashin tarbiyya. A bayan shigar da wannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, ya ba da umarni domin a gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari, wanda a jiya 28 ga watan ɗaya na wannan shekara ta 2023, 'yan sandanmu na kankace kwabo, wato Operation Restore Peace, a ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi, muka kai ga nasarar kamo ita wato Murja. Yanzu haka dai tana hannun 'yan sanda kuma an fara gudanar da bincike. Daga binciken farko, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni na farko ma a fara kai ta tukunna asibiti a duba kwakwalwarta, a tabbatar da cewa ma wato ya hankalinta yake, ya kuma tunaninta yake, kafin a ci gaba da wato gudanar da bincike. Da zarar an kammala bincike, za mu sanar da ku yadda ake ciki.
To jama'ar jihar Kano da kuma Najeriya baki ɗaya, kun ji dai yadda jawabi ya fita daga kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano, DSP Abdullahi ko kuma Haruna Abdullahi Kiyawa. Wannan dai al'amari na Murja ya daɗe yana damun al'umma, yana ba su takaici da kunci. Duba da cewa Murjan ba ta jin magana, duk yadda aka yi na ƙoƙarin saita ta sai ta zo ta hau kanka da zagi da kuma suka. Murja ce ta zamo tamkar wata hawainiya mai canza kala ko kuma ƙuli-ƙuli wacce ba ta da gaba, domin ba wanda yake iya mata. Duk yadda take da mutum ba ta da jin wani abu ko kuma jin nauyin ta zo ta yaga shi ko ta wato fere shi a idon duniya. Ashar a bakinta kala-kala yadda ka san wacce aka haifa a tasha. Kazalika al'amarin Murjan abu ne wanda ya yi shura, kuma za a iya cewa salanta ya fita daban da salon wasu 'yan TikTok ɗin, domin ita ta haɗe komi da komai, ba ta barin al'umma su zauna cikin lafiya. Domin mai idan har ma muddin za ka hau manhajar TikTok ko kuma Facebook, za ka haɗu da kalamar Murjan na ɗure-ɗuren ashar, wato zagin tashanci da kuma abubuwan da ba su kamaci ya mace ba, wanda hakan ake gani cewa babu wani wanda zai iya auren Murjan balle ta haifa masa ya irinta wadda ba ta da kan gado.